Ka m bịa obodo a nụnwa ebu.
Weltora ngal.
Oríṣiríṣi agbègbè.
Waharada, Yanam, Ina wuni, Jamɓanduna. Waɗannan wasu ne daga cikin harsunan da ake amfani da su a Najeriya. Najeriya ƙasa ce da ke ɗauke da harsuna masu yawa da suka kai 525. Amma a cikin 'yan shekarun baya-bayan nan, wasu daga cikin harsunan na fuskantar barazanar ɓacewa. Masana a fannin kimiyyar harsuna sun yi tsokacin yiwuwar durƙushewa da kuma ɓacewar waɗansu harsuna a duniya a ƙarshen ƙarni na 21 muddin ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin daƙile faruwar hakan ba. Akwai harsuna da dama da suka ɓace a Najeriya kamar su Ajawa na Bauchi, Homa a Adamawa da wasu ma da dama. Misalin harsuna kamar na ƙabilun Yargum a Plateau, Kahugu a Kaduna, Bura na garin Borno da dai sauransu suna fuskantar barazanar ɓacewa da wasu ma da dama. Turƙashi. Ɓacewar harsuna za a iya cewa na da alaƙa da fifita wasu harsuna fiye da wasu. Kamar Turanci, wanda shi ne harshen da kusan kowa ke fahimta a duniya gaba ɗaya, wanda mutane biliyan 1.35 ke magana a harshen a duniya. Baya ga Hausa da Yarbanci da Inyamuranci da Fulatanci, a Najeriya Turanci shine harshen da aka fi fahimta da shi ne ake magana na yau da kullum. Rahotanni ya nuna cewa kaso 53 na 'yan Najeriya na magana a harshe. Hausa na ɗaya daga cikin harsunan da ake amfani da su a Najeriya. Amma zamanin yanzu ana ganin wayewa shine mutum ya yi magana da Turanci. Yara ma da suke tasowa, wasu iyayensu sun fi ba su ƙarfin gwiwan yin magana da Turanci akan harshen Hausa ko kuma sauran harsuna. Ɓacewar harsuna na kawo ɓacewar al'adun ƙabilun tare da mantawa ma da su gabaki ɗaya. To shin za a iya cewa ɓacewar harsuna na da nasaba da fifita wasu harsuna fiye da wasu? Kuma shin ya kuke ganin za a daƙile wannan matsala na ɓacewar harsuna a Najeriya gabaki ɗaya?